من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ta yadda za mu tashi a aya lamba ta 255, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. To gabaninmu shiga fassaran wannan aya, za mu tunatar da wani babban abin da ya faru a cikin tarihin addinin Musulunci, wanda ake kira da Fathu Makka, bi ma'ana buɗe garin Makka. Wannan waƙi'a ya faru ne a ranar 20 ga watan azumi. Kun ga yau ma muna nan ranar 20 ga watan azumi. To haka Makka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da daman buɗe ta ranar 20 ga watan azumi, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekaru 8 a wannan lokaci. Domin san tarihi ya tabbatar mana da cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da addinin Musulunci, kafurai sun yaƙe shi tun a cikin garin Makka. Tun safiyan addinin Musulunci kafirai suke yaƙan addinin Musulunci, har ya kai musulmai ba su da daman zama a cikin garin Makka domin gudanar da addininsu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su izini da su ƙaura, su bar garin Makkan kwata-kwata, su bar gidaddajinsu da ainihin dukiyoyinsu, su ƙaura su koma Madina. Suka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa gabaki ɗaya suka ƙaura daga garin Makka inda aka haife su, suka girma, suke da komansu, suka koma inda ba a san su ba kwata-kwata, ba domin komi ba sai domin gudu da addininsu. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo fita garin Makka, sai ya juya yake kallon ta yake cewa, haƙiƙa babu garin da ya fi soyuwa a wajen Allah fiye da ke garin Makka. Don ba don mutane na sun fidda ni daga cikinki ba, da ba ni barinki kwata-kwata. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar masa da aya a can cikin Suratul Qasas, inda Allah yake cewa: Innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Allah yana cewa lallai wannan da ya saukar da Alƙur'ani a kanka, ka tabbatar da cewa zai sake komo da kai garinka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina da sahabbansa, suna zaman su, suna gabatar da ayyukan addini, suna da'awa, suna kira zuwa ga addinin gaskiya shekaru 8. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki cewa za ka zo ka buɗe garin Makka, Makka za ta zamanto garin musulunci. To a shekara ta 8 bayan ƙauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, a watan azumi, kuma azumin na da kwana 20 kamar rana ita yau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka shiga garin Makka cikin sauƙi, suka buɗe ta ba tare da an yi wani yaƙi ba. To abin mamakin da zai faru lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka shiga garin Makka, kafurai suka guggudu suka ɓoye, waɗanda suka fita garin suka fita. Ala kulli halin dai Makka ta zamanto ƙarƙashin ikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Tarihi ya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka da runduna wanda sojojin da ke ƙarƙashin wannan runduna sun kai 12,000. Da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka. To ina waɗanda suka cuce su shekaru baya da suka wuce, gabaki ɗayansu aka tattaro su aka kawo su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayansu, me kuke tsammanin zan aikata da ku? Saboda sun san abin da sun kai masa. Sai ke tambayansu, me kuke tsammanin zan aikata da ku? Sai suka faɗi magana wanda ma'anansa shine ba ma tsammanin komai sai alkhairi. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun gabanin annabta mutumin kirki ne, mai kyawawan halayya ne. Har bayan da ya samu iko a kansu, wannan itikadinsu na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutumin kirki ne, mai manya-manyan halayya ne, bai kau daga kwakwalansu ba. Suka ce ba ma tsammanin komai daga gare ka sai alkhairi. Sai ce to ku tafi ku duka na yafe ku. Kun ga wa innaka la'ala khuluqin azim. Babu mai iya aikata irin wannan sai mutum wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata shi da kyawawan ɗabi'u wanda ba za ka iya kwatanta shi da kowa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to gabaki ɗayanku ku tafi, na yafe ku. Sai wasu ‘yan kaɗan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da kun same su sun rataya da ɗakin Ka'aba ku kashe su, saboda ainihin cutarwansu ga addinin musulunci da musulmai ya tsananta ƙwarai da gaske. To amma su ɗin ma daga ƙarshe manzon Allah ya yafe musu, irin su Ikrima ibn Abi Jahal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da kun same shi ya rataye da ɗakin Ka'aba ku kashe shi. Da ya ji labarin haka sai ya gudu. To matansa sai ta zo ta bayyana musuluncinta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mace sai ta roƙi manzon Allah ta ce ina so ka yafe wa mijina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi tantama ba, ya ce to na yafe masa, ki sanar da shi a duk inda yake yana cikin aminci. To wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abinda za mu ɗauka a cikin wannan darasi na Fathu Makka, saboda labari ne mai tsayi na ɗan baku shi a dunkule saboda ba shi ne maudu'in karatunmu ba, yana da ainihin darussa mai yawa. Na farko dai, darasin da Fathu Makka ke karantar da al'umma shine ba a yaƙi da gaskiya. In dai kana a bisa gaskiya to babu wani wanda ya isa ya rinjaye ka, sai dai a daɗe, amma a ko da yaushe a ƙarshen al'amari gaskiya ita take rinjaye.
Kuma kyakkyawan ƙarshe tana tare ne da ma'abota gaskiya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Suratul A'raf, wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe tana nan ga masu taƙawa, masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shine in dai abin da kake a kai gaskiya ne, to kada ka damu da komai. Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da kai. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka, amma sai ya jarrabe ka tukunna gabanin ya taimaka maka. Kun ga wannan darasi na farko kenan. Gaskiya a ko da yaushe ita ce maɗaukakiya. To darasi na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata al'amuransa ne yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a inda ya ga dama. Wannan ya danganci ainihin hikimansa. Ku duba, Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye ba tare da an ɗibi shekaru haka ba. Amma bayan ƙauran shi sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna shekara ɗaya bayan ɗaya har shekaru 8, sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi rinjayi akan mutanen garin Makka ba tare da yaƙi ba. Wannan akwai babban darasi a ciki. Dukkan abin da kake bukata na alkhairi, kakka yi gaggawan faruwansa. In mutane ne kake so su gane wani lamari na gaskiya, ba a sanya gaggawa a ciki. Dukkan wani abin da kake son gyarawa, ba a sanya gaggawa a ciki. Abin da ake so, ka sanya ikhlasi a cikin ayyukanka, ka bi a hankali, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya gyara maka. Amma a lokacin da ka sanya gaggawa cikin kowane irin al'amari ne, to ɓaci yake yi. Dukkan wani abin da an ka sanya gaggawa a ciki, to wannan abin baya ƙarko. Haƙiƙa gaggawa yana ɗaya daga cikin siffofin bil'adam. Ko kai wane ne kana da gaggawa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Anbiya yana cewa khuliqal insanu min ajal. An halicci mutum da wata ɗabi'a a jikinsa wanda ita ce gaggawa. Bil'adam a ko da yaushe yana son abin da yake son nan ya faru yanzu yanzu, haka bil'adam yake. To sai Allah ya koyar da mu haƙuri da bi a hankali. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa gaggawa daga shaitan ne. Ka bi abu ka ce sai ya faru a lokacin da kake son nan, daga shaitan ne, zai kai ka kuma ga nadama. Amma bi a hankali kuma zai kai ka ainihin ga rabauta da kuma samun nasara. To Allah ya samu dace. Fathu Makka yana da ainihin darussa masu ɗumbun yawa, amma kasancewan ba shine ainihin maudu'in mu ba, mun dai tunatar da wannan waƙi'a mai girma ya faru ne a kutunkucin wannan wuni, ma'ana kwana 20 ga watan azumi, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekaru 8. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Allahu la ilaha illahu, mana Allahu Allah, la ilaha, babu abin bautatawa da cancanta, illa huwa, face shi. Daga cikin siffofinsa alhayyu, rayayye ne, alƙayyum, kuma tsayayye akan kowa da komi, wanda kowa da komi ke jingina da shi, baya jingina kan komi, shine Allah. Sinatun, gengedi, la ta'khudhuhu, ba ta ɗaukan shi, wala naumun, ballantana bacci. Ma fi samawat, abinda ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abinda ke cikin ƙasa, lahu, mallakansa ne, yana aikata abin da ya ga dama da su. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Man zallazi, wane ne wannan da ya kai yashfa'u indahu, yayi ceto a wajensa, illa bi iznihi, face da izininsa. Ai babu wanda ya kai yayi ceto a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sai wanda Allah ya ba wa izini yayi ceto. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Ya'lamu, ya san, ma baina aidihim, abinda ke gabansu, ma'ana halittunsa gabaki ɗaya, wa ma khalfahum, da abinda ke bayansu.
Bi ma'ana ya san su ciki da bai da abin da yake kewaye da su gabaki ɗaya. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, wala yuhituna, halittunsa ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi, daga cikin iliminsa, illa bima sha'a, face da abin da ya ga daman sanar da su. Ai ba sa iya sanin komai face abin da Allah ya sanashe su. Kursiyuhu, kursiyinsa, wasi'a, ya yalwaci, as-samawati, sammai, wal arda, da ƙasa. Ma'ana girman kursiyin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ainihin girman sama da ƙasa gabaki ɗaya, ka haɗa su ba za su kai girman kursiyin Allah ba. Hifzuhuma, kare sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, wala ya'uduhu, ba zai gagare shi ba. Wa huwa, shi Allah, al'aliyu, maɗaukaki ne, al'azimu, mai girma. To wannan aya tana da suna ta musamman, ana kiranta da Ayatul Kursi. Aya ce sananniya mashahuriya, ba she ka yi karatu kake saninta ba. In dai kai musulmi ne, da zaran an ce Ayatul Kursi ka san abin da ake nufi. Ibnu Kathir ya ce hadhihi Ayatul Kursi, wannan ita ce ake kira da Ayatul Kursi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kursiyinsa a cikin wannan aya. Ya ce walaha sha'nun azim, wannan aya tana da daraja mai girma cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad sahha al-hadithu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi annaha afdalu ayatin fi kitabillah. Ibn Kathir ya ce hadishi ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Ayatul Kursi ita ce mafificiyar aya cikin littafin Allah gabaki ɗaya. Sai ya kawo hadishi ya ce rawal Imamu Ahmad an Ubay ibn Ka'ab. Imam Ahmad ya fitar cikin musnadinsa hadishin Ubay ibn Ka'ab. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda sun ka haddace Alƙur'ani, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a koyi Alƙur'ani daga gare su, Ubayyu bin Ka'ab. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sunansa, ya kira shi ya ce Ubayyu bin Ka'ab. Babu wanda hadishi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa Allah ya ambace ka da sunanka ya ce Ubayyu bin Ka'ab sai wannan sahabi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi ya ce Allah ya umarce ni da na ce maka ka karanta mini Alƙur'ani na ji. Sai Ubayyu ibn Ka'ab yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa zakarani, ya ambaci sunana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ya ambaci sunanka. Sai Ubayyu ibn Ka'ab ya karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyi daga cikin Suratun Nisa. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki yana keɓance ainihin bayinsa da darajoji yadda ya ga dama. Kun ga wannan sahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi da abubuwa guda biyu. Na farko dai Allah ya ambace shi, wannan girmamawa. Sa'an nan na biyu kuma an saukar da Alƙur'ani a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai aka ce kuma wani daga cikin sahabbansa ya karanta masa ƙur'ani ya ji. Kun ga wannan girmamawa ne. To amma ƙa'ida tabbatacciya shine maluma suna cewa rashin ambaton abu a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadishi ba shi yake gwada cewa abin bai da ainihin muhimmanci ba. To haka kuma ambaton abu a cikin Alƙur'ani ba shi yake gwada cewa abin na da muhimmanci ba. Saboda Alƙur'ani ba an ambaci irin su Fir'auna ba. Kun ga Fir'auna ɗan wuta ne, amma Alƙur'ani ya ambace shi. Abu Lahab ɗan wuta ne, amma ku Ƙur'ani ya ambace shi. Shine suke cewa Ambaton abu cikin Alkur'ani ba shi yake guda abin na da daraja da fifiko ba. Hakanan kuma rashin ambaton abu ba shi yake guda abin bai da daraja ko bai da fifiko ba. Saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayansu, sahabi guda ɗaya ne sunansa ya bayyana ƙiri-ƙiri ƙarara a cikin Alkur'ani. Kuma akwai sahabban da suka fisa daraja irin su Abubakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, duk sun fi Zaidu daraja. Amma ku su sunayensu bai bayyana cikin Alkur'ani ba, amma shi sunan shi ya bayyana cikin Alkur'ani, ana karantawa har ranar tashin alkiyama. To wannan sahabi yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya jarrabe shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama sa'alahu ayyu ayatin fi kitabillahi a'zam, wace aya ce ta fi girma a cikin littafin Allah ya kai Ubayyu? Ƙala, sai Ubayyu ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. A duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai tambaya, irin amsan da suke bashi kenan, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. Faraddadaha miraran, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maimaita masa tambayan sau da yawa. Thumma qala Ubay, sai Ubay ibn Ka'ab ya ce ayatul kursi, ayatul kursi ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi akan haka, ya ce liyahnikal ilmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa ina taya ka farin ciki da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Sai maluman shara suka ce wa fi dhalika taqrirun ala anna ayatal kursi hiya afdalu ayatin fi kitabillah. Wanda yana tabbatar mana da cewa ayatul kursi ita ce aya wacce ta fi girma cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya. To akwai ainihin kisosi da aka ruwaito gami da wannan aya wacce take gudawa in dai ka karance ta to Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka da sharrin shaitan. Babu wanda zai karanci ayatul kursi sa'annan shaitani ya kusance shi, saboda shaiɗanun da kansu su suka ba da wannan fa'ida na cewa in dai mutum ya karanci ayatul kursi to babu wani shaiɗan ɗin da zai iya kusatowa gare ka. Ibn Kathir ya kawo kisoshi, amma za mu zaɓi kissan da ya fitar ta Sahihul Bukhari, inda ya ce wa qad zakara al-Bukhari hadhihi al-qissata an Abi Huraira, ya ce farawa fi kitabi fada'il al-Qur'an wa fi kitabi al-wakala wa fi sifati Iblis min sahihihi an Abi Huraira qala. Ibn Kathir ya ce kissan da za mu karanta yanzu, Imamul Bukhari ya fidda wannan kissa a wurare daban-daban huɗu cikin sahihin littafinsa. Mun san a cikin Sahihul Bukhari akwai takrari da yawa. Imamul Bukhari yana iya maimaita hadishi ɗaya amma a wurare daban-daban uku zuwa huɗu. Kamar yanzu a nan hadishin da za mu karanto, Imamul Bukhari ya kawo shi a cikin Fada'ilul Qur'an, ya kawo shi a cikin Kitabul Wakala, ya kawo shi kuma a cikin Sifatu Iblis. Kun ga a filaye daban-daban guda uku Imamul Bukhari ya maimaita wannan hadisi. Ya ce an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce wakalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi hifzi zakati Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wakilta mini jiran zakkan azumi. Fa'atani atin faja'ala yahthu min at-ta'am, sai wani mutum ya zo ya riƙa kamfacin abincin da nake kiyayewa. Fa akhadtuhu, sai na kama shi. Wa qultu, nace masa la Arfa annaka ila rasulillah sallallahu alaihi wasallama, sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai wannan mutum ya ce da'ani fa inni muhtajun wa alayya iyalun wa liya hajatun shadida. Sai wannan mutum ya ce ka bar ni saboda ni mabukaci ne.
Kuma ina da mata da 'ya'ya, ina cikin haje mai tsanani, ina cikin buƙata mai tsanani. Ƙala, sai Abu Huraira ya ce, fa khallaitu anhu, sai na ƙyale shi, bi ma'ana na sake shi. Fa asbahtu, sai na wayi gari na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, ba tare da na faɗa masa abin da ya faru da ni a jiya ba, sai ya ce mini, ya Aba Huraira, ma fa'ala asiruka al-bariha? Ya ce, ya kai Aba Huraira, me ribataccen me ya faru tsakaninka da wanda ka kama a jiya da daddare? Kun ga anan Abu Huraira bai faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama mutum jiya da daddare ba, amma ko daga zuwan shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, ya me faru da mutumin da ka kama jiya da daddare? To wannan ne da yawa daga cikin mutane irin waɗannan hadisai tabbatattu sai su kafa hujja da su, su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi. Saboda anan Abu Huraira bai faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma daga zuwa manzon Allah ya ce masa, me faru da kai da mutumin jiya? Kun ga akwai ban mamaki. Akwai wani wanda ya taso zai zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin ya buɗe bakinsa ya faɗi bukatan tambayansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa abin da ya zo tambaya. Ya ce, ji'ita tas'aluni anil birri, ka zo domin ka yi mini tambaya kan alkhairi ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi amsan tambayansa ba tare da ya tambaya ba. Kun ga abu ne mai ban mamaki. To sai wasu suke cewa, ah, in ba ya san gaibi ba, ta ƙaƙa yake yi ya gane haka? To Allah ya ba mu amsa a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Jin. Allah yana cewa, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ni ne masanin fakakkin abu, kuma ba na bayyana gaibi na ga kowa sai ga wanda na zaɓa daga cikin manzanni. Ashe kenan Allah subhanahu wa ta'ala shi yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya ƙarfafe shi da mu'ujiza ta annabta, domin ya daɗa zaburar da ainihin muminai su daɗa ƙarfafa imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin fita domin buɗe garin Makka, akwai wani sahabi ana kiransa Hatib Ibnu Abi Balta'a, ya yi ƙaura shi ma daga Makka zuwa Madina, amma dukiyoyin shi da ‘ya'yayen shi da matekun shi ga baki ɗaya suna Makka, ba su ƙaura ba. Sai ya rubutu ya tura wa mutanen Makka, ya ce ya ba su labarin cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Madina zai zo Makka ya far muku. Sai ya ba wata mata ta sanya a cikin gashin kanta ta fita. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da mala'ika Jibril ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wane ya rubuta takarda ya ba wa wanci, ga siffanta ga siffanta, za ta kai garin Makka. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali ibn Abi Talib ya ce, je ka waje kaza, za ka samu mata mai siffa kaza da kaza, tana ɗauke da takarda, wannan takarda kuma ta ɓoye a cikin gashinta, a cikin kitsonta. Shikenan a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a same ta, anan aka same ta. Da siffan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, akan wannan siffa an ka same ta da shi. A inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ɓoye takarda, a nan kuma aka samu wannan takarda. Aka ɗauko takarda, aka kamo ta, aka komo da ita Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sahabbai suka yi fishi, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su dama su fille kan Hatib ibn Abi Balta'a.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a'a, wannan da kuke gani mumini ne, ya halarci kuma yaƙin Badar. Allah kuma ya kira shi a cikin Ƙur'ani da cewa mumini. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Akan shi wannan aya ta sauka. Duk da abin da ya aikata, amma sai Allah ya dubi ainihin anniyansa. Shi me ya duba? Ya bar matayensa da ‘ya'yayensa da dukiyoyinsa duka a garin Makka. Shi abin da ya ƙoƙarin karewa ne, amma ba wai yana nufin fallasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen kafurai ba ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da sunan mumini. To kun ga a nan Allah subhanahu wata'ala sai ya jarrabi wasu mutane, su kuma da wannan kissa suke kafa hujja su ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zamanto munafukai. Allah ka kiyashe mu, ‘yan shi'a kenan. Saboda haka shi'a babban cuta ce. Dukkan wanda zai kudura ainihin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke ya haskakar, sa'annan ya kuduri wani mugun kulli tare da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke ya ɗauraye, to wannan mutumin banza ne. Shine maluma sun yi tarayya kan cewa za ka iya yin mu'amala da kowa, amma ban da ɗan shi'a. Ba za ka auri ‘ya'yayensa ba, ba za ka aurar masa da ‘ya'yanka ba. In ma maƙwabtaka ya haɗa ku, inda dama ka ƙaura, ba domin komai ba sai domin muguwan aƙidansu ta ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. To abin da muke a kai, muna magana ne kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi ne ko bai san gaibi ba. Masu cewa ya san gaibi, kun ga da irin ainihin hadisan da suke kafa hujja kenan. To amma Allah ya ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba. Allah shi ne yake sanar da shi abu, sa'annan shi kuma ya faɗa. Kun ga kenan mushkila ta ƙare a nan. Ƙala, sai na ce, in ji Abu Huraira, ƙultu ya Rasulallah, ya manzon Allah, shaka hajatan shadidatan wa iyalan farahimtuhu wa khallaitu sabilahu. Ya koka mini cewa yana cikin buƙata mai tsanani, yana da iyalai, sai na tausaya masa na sake shi. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innahu qad kadhabaka wa saya'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya ya maka, zai komo. Fa'araftu annahu saya'ud. Sai Abu Huraira ya ce sai na tabbatar da cewa zai komo. Sahabbai da zaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, nan take suke gaskatarwa, ba sa tantama, ba sa wani tunani. A nan Abu Huraira ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarya yake maka, zai komo, Abu Huraira ya ce sai na tabbatar zai komo, liƙauli Rasulillah, domin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, innahu saya'ud, cewa zai komo. Kun ga yadda inda imani ya kai su. Abu Huraira sai ce farasattuhu, sai na sake ainihin laɓewa ina jiransa. She gashi kuwa faja'ala yahthu min at-ta'am, sai gashi ya zo yana ta ɗiban ainihin abinci da tafin hannunsa. Fa akhadtuhu, sai na sake kama shi. Fa qultu, na ce, la Arfa annaka ila rasulillah, zan kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai ya sake ce mini, da'ani fa inni muhtajun, bi ma'ana don Allah ka sake ni, ni mabukaci ne, ina da iyalai, la a'udu, ba zan sake komowa ba. Farahimtuhu wa khallaitu sabilahu, sai na tausaya masa na sake shi. Fa asbahtu, sai na wayi gari na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala li rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, ya Aba Huraira, ma fa'ala asiruka albariha? Ya kai Abu Huraira, me faru tsakaninka da mutumin nan a jiya? Qultu, sai na ce, ya Rasulallah, shaka hajatan wa iyalan farahimtuhu wa khallaitu sabilahu. Sai ce, ya manzon Allah, ya koka mini yana cikin buƙata mai tsanani kuma yana da iyalai, sai na tausaya masa na sake sake shi. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innahu qad kadhabaka wa saya'ud. Sai.
Sai manzon Allah ya ce ya yi ma ƙarya ne, zai sake komowa. Kun ga na biyu kenan. Farasattuhu thalitha, Abu Huraira ya ce sai na sake laɓewa marra na uku ina jiransa, sai gashi ko ya zo. Faja'ala yahthu min at-ta'am, sai gashi yana kamfaca daga abinci. Fa akhadtuhu, sai na sake kama shi. Fa qultu, sai na ce masa, la arfa'annaka ila rasulillah, sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha akhiru thalatha marrat, wannan shine marra na uku na ƙarshe. Innaka taz'umu annaka la ta'udu thumma ta'ud, saboda kai a koda yaushe kana ce min ba za ka komo ba, sai kuma ka komo. Faƙala, sai ya ce to da'ani, ka sake ni, u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, zan sanar da kai wasu kalmomi waɗanda Allah zai amfane ka da su. Qultu wa ma hunna, waɗanne kalmomi ne? Abu Huraira ya ce masa, na ce masa waɗanne kalmomi ne? Ƙala, sai ya ce mini, idza awaita ila firashika, idan ka zo za ka kwanta kan shimfiɗanka, faƙara ayatal kursi, ka karanta ayatal kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, hatta takhtima al-aya, ma'ana ka karanta ayatul kursi tun farkonta har ƙarshenta. Fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafizun wala yaqrabka shaytanun hatta tusbiha. Sai ke ce masa to in dai ka karanta ayatul kursi tun farko har ƙarshe a lokacin da ka zo kwanciya, to Allah subhanahu wata'ala zai kawo maka mai gadi yana gadinka, kuma ba wani shaiɗanin da zai kusace ka har gari ya waye. Fa khallaitu sabilahu. Abu Huraira ya ce to da ya amfanar da ni da wannan ilimi, to sai na sake shi. Fa asbahtu, na wayi gari na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala li rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma fa'ala asiruka albariha, me faru tsakaninka da ainihin mutumin nan a jiya, da ainihin kamammenka a jiya? Sai Abu Huraira yake cewa ya sake zuwa, na sake kama shi, amma sai ya ce do Allah na sake shi, zai sanar da ni wasu kalmomi wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai amfane ni da su. Na ce masa waɗanne kalmomi ne? Sai ya ce mini, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, tun farkonta har ƙarshenta, in ka karanta yayin kwanciya, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya maka mai gadi yana gadinka, sa'annan kuma babu wani shaitani wanda zai kusace ka har gari ya waye. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innahu sadaqaka wa huwa kadhubun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗa ma gaskiya, alhalin kuwa shi maƙaryaci ne. Kun ga anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya faɗa maka na cewa ayatul kursi, dukkan wanda ya karanci wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi, babu wani shaiɗanin da zai kusace shi, babu wani mummunin abin da zai kusace shi inda ya karanci wannan aya. Wannan gaskiya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi dai wannan maƙaryaci ne. Sai manzon Allah ya ce, ta'lamu man tukhatibu munzu thalathi layalin ya Aba Huraira? Ka san da wa kake hira kwana darara ukun nan duka? Ka san da wa kake hira? Qultu la, sai na ce a'a, ban sani ba. Qala, sai ce, zaka shaitan, da shaidan kake hira. Kun ga yadda imani ta kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kama shaidanu suke yi domin ainihin tsananin imaninsu. To Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Mahallu shahid, abin da ya sa Ibnu Kathir ya kawo mana wannan hadishi shine domin ya amfanar da mu cewa ayatul kursi, idan mutum ya karanci wannan aya, to Allah subhanahu wata'ala zai kare shi daga sharrori, zai kare shi kuma daga ainihin shaitan. Shine an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karanta ayatul kursi bayan kowace sallah. To a cikin ayatul kursi akwai ismullahi al'azam. Ibn Kathir ya ce ismullahi al'azam fi ayatul kursi. To abinda ake nufi da ismullahi al'azam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu sharha.
Ya ce ismullahi al'azam wasu sunayen Allah ne wanda idan ka roƙe shi da su za a biya maka bukatanka. Allazi idza du'iya bihi ajab, sunayen Allah ne wanda in ka roƙe shi da su to zai amsa maka ainihin roƙonka. To a cikin Ayatul Kursi akwai ismullahi al'azam. Ibn Kathir ya ce rawal Imamu Ahmad an Asma'a binti Yazid ibn Sakan qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في هاتين الآيتين: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم، إن فيهما اسم الله الأعظم. أسماء بنت يزيد tace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa gami da ayoyin nan guda biyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum da kuma alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, farkon suratu Ali Imran. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin waɗannan ayoyi guda biyu akwai ismullahi al'azam, akwai sunan Allah mafiya girma. To haka nan an ruwaito daga Ibnu Mardawaihi an Abi Umamata yarfa'uhu qala: ismullahi al'azam allazi idza du'iya bihi ajab fi thalathi suwar. An ruwaito daga Abu Umama, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce su ismullahi al'azam allazi idza du'iya bihi ajab, sunayen Allah mafiya girma wanda in ka roƙe shi da su zai amsa maka, fi thalathi suratin, yana cikin surori guda uku. Ya ce na farko dai Al-Baqara, yana cikin suratul Baqara, wa Ali Imran, da suran Ali Imran, wa Taha, da kuma suran Taha. To wa qala Hisham wa huwa ibn Ammar khatibu Dimashqa. Hisham yana ɗaya daga cikin manya-manyan maluman al'umma, sai ya kawo sharha kan wannan hadisi. Ya ce abinda ake nufi da ismullahi al'azam na cikin suratul Baqaran nan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bigire na farko kenan. Wa fi Ali Imran, abinda ake nufi da ismullahi al'azam a cikin suran Ali Imran shine faɗin Allah, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bigire na uku da aka ce akwai ismullahi al'azam a cikin suran Taha shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. To kun ga waɗannan sunaye guda biyu ga baki ɗayansu suna cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye kyawawa wanda ya ce mu roƙe shi da su. A cikin suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walillahi asma'ul husna fada'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su. Kenan ana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa. To ba a sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala suna sai sunan da ya sanya wa kansa ko ku sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da su. Amma ba za ka zauna haka kawai ka ƙirƙiro wani suna ka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan ka aikata haka, ka shiga gonan da ba taka ba. Allah Maɗaukaki sarki yana da sunayensa, ya ambaci da yawa a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai Alhayyu, kamar wannan wadda mun ka karanta. Akwai Alƙayyum. Kun ga anan mun ga sunaye guda biyu. Idan ka tafi wasu surori, misali kamar a cikin suratul Hashri, Allah subhanahu wa ta'ala ya jero mana ainihin sunayensa da yawa. Misali Allah ta'ala yana cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Sai Allah ta'ala ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Ya ambaci sunaye guda biyu a ayan da ya biyo bayan, Allah Maɗaukakin sarki ya ambata huwal khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Kun ga Allah ya kira shi, ya kira kanshi da sunaye a cikin waɗannan ayoyi. To kada ka ƙirƙiro masa suna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana kiran Allah subhanahu wa ta'ala da sunaye. Mathalan, zaka iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya Hannanu, ya Mannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan sunaye guda biyu. To, baicin sunayen da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira kansa da su a cikin Alkur'ani, baicin sunayen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Allah da su a cikin hadisai ingantattu, maluma suka ce to baya halatta ka zo ka kira Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wani suna, wata suna wacce bai ambaci kansa da ita ba, manzonsa kuma bai ambace shi da ita ba. Yana da kyau mu kyautata ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu roƙe shi da sunayensa ne. Ba a roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunan wani. Sai dai ana iya yin tawassuli da kyawawan ayyuka a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Addu'a ibada ce, saboda haka ‘yan uwa a sanya lura ƙwarai da gaske. Kana iya addu'a, amma a cikin addu'anka sai ka sanya shirka ba tare da ka sani ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a'u huwa ibada, addu'a bauta ce. Dukkan wata addu'a da za ka ɗauka ka ga a ciki an ce maka ajib, irin su ajib ya damda ya ilu, ajib ya wane, ajib ya wane, to ka nisanci waɗannan addu'o'i, shirka ne. Babu mai iya amsa maka addu'a sai Allah subhanahu wa ta'ala. Irin waɗannan addu'o'i muna kallon su dewa wajen mutane. Za ka ga a rubuta irin su ahamun, sakakun, hala'un, yasun, a kawo dai irin wasu abubuwa waɗanda ba su da ainihin tushe. To ka nisance su, ka guji irin waɗannan addu'o'i tamkar yadda kake gudun zaki idan ka hango shi. Saboda waɗannan addu'o'i Allah subhanahu wa ta'ala baya amsa su. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani yana cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne wannan da yake amsa addu'an matsatse idan ya kira shi? Allah ne. Shine a ƙarshen ayan Allah ya ce a ilahun ma'allah, akwai wani abin bauta tare da Allah subhanahu wa ta'ala? Kun ga ai babu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake kira a cikin addu'a. Idan ka kira wani Allah subhanahu wa ta'ala a cikin addu'a, to ka aikata ainihin shirka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya gafarta ainihin shirka. Saboda haka a sanya lura cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da su, cikin addu'o'in da Alƙur'ani ya tabbatar mana ya ishe mu, ba she mun nemi wani abu daban ba. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo maka da wani abu sa'annan wani ya baka abin da ya fi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai koyar da kai abu sa'annan wani ya koyar da kai mafificin abin da Alƙur'ani ya koyar da kai. Kun ga wannan duka ba abubuwa ne waɗanda suke yiwuwa ba. Saboda haka wajen addu'a mu ainihin tsarkake anniyanmu kuma mu yi addu'a da addu'o'i waɗanda suke sun tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wata addu'a wacce in dai ka ɗauka ka ga an jero sunayen wasu abubuwa waɗanda ma ba a fahimtan ainihin menene asalin waɗannan sunaye, to ka nisanci irin waɗannan addu'o'i, ba addu'o'in da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da su ba ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu abinda mun ka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya, abinda mun kai kuskure Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah wa na'udhu bika min anwa'i ash-shururi kulliha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.